Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu tana kawo ma ne labarai na dandalin fagen ƙwallon ƙafa. Ba tare da ɓata lokaci ba, faka-faka za mu zayyano ma labarin namu. Satin farko ya kammala na gasar La Liga, inda Barcelona ta samu nasarar ɗarewa saman teburi da ci 3 da kuma point 3. Kulob mai biye mata, kulob ɗin Rayo Vallecano, wanda yana da point 3 shi ma amma da ƙwalaƙwalai guda biyu. Kulob na uku, kulob ɗin Villarreal, inda shi ma yana da point guda 3 amma da ƙwalaƙwalai guda biyu. Inda za ka cewa ƙungiyar Real Madrid tana can a position na takwas da point 3 amma ƙwallo guda ɗaya. Abin mamaki shine ƙungiyar Atletico Madrid tana waje na 15 da ci babu, wato dai an zira mata ƙwallo an yi nasarar ta, ba ta da point ko ɗaya. Kulob na ƙarshe shine Mallorca. Abun mamaki mai sauraro shine akwai kulob manya-manya da suke baza capacity a wannan gasa ta La Liga, amma a wannan shekara, a wannan sati na farko, an sha su an zuba musu kaya. In muka duba da kulob irin su Valencia, Real Sociedad, Sevilla, Atletico Madrid da ma Real Betis. Dukkan waɗannan ƙungiyoyi da na lissafo za ga cewa an sha su, wanda kuma ba halayyarsu ba ce ba a wasan farko a samu irin wannan matsalar. To amma duk da ya kasance wasan farko ne, za mu jira mu gani shin kowane kulob zai maintain ɗin position ɗinsa ko kuma za a samu canje-canje yayin da league ya yi nisa. Idan mun koma batu game da 'yan wasa kuwa, za ka ji cewa a irin wannan rana ne shekaru 22 da suka wuce ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya fara bugawa ƙasarsa Portugal wasa, inda ya buga wasanni guda 222 a wannan tawaga, ya zira ƙwallaye 138, ya yi assist guda 37, kuma ya zama zakaran Turai a Euro ta 2016, ya ɗau gasar Nations League shekara ta 2019, shahararren ɗan wasa mafi yawan ƙwallaye a tarihin ƙasashen duniya, mafi yawan ƙwallaye a World Cup qualifiers da kuma Euro qualifiers. Har wa yau shi ne kaftin ɗin da ya fi kowa jagorantar Portugal, kuma shi ne ɗan wasan da aka fi bugawa wasa da shi a tarihin wannan ƙasa. Cristiano Ronaldo ba kawai ɗan wasa ba ne ba, alama ce ta jarumta, aiki tuƙuru, jajircewa da kuma tarihin da ba za a taɓa gogewa ba a duniyar ƙwallon ƙafa. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kuwa, za ku ji cewa ɗan wasa Kai Havertz ya samu rauni a gwiwarsa, kuma wannan ɗan wasa zai kasance a injury, wato a jinya na wani lokaci, kamar yadda jarida ta Athletic ta rawaito wannan batu. Wannan babban ɗan wasa tabbas ya haifar da koma baya ga wannan ƙungiya ta Arsenal, ganin cewa wannan shine farkon wannan kakar da aka fara, kasancewar yanzu wannan ƙungiyar za ta samu ragowa kuma da gibi a gabanta, wato dai a gaban wannan ƙungiya an samu rauni. Muna ma fatan dawowa cikin ƙoshin lafiya nan ba da jimawa ba. A ɗaya ɗakin kuwa za ku ji cewa ɗan wasa Luis Suarez ya bayyana burinsa na ƙarshe a matsayinsa na ɗan ƙwallon ƙafa, inda yake cewa ina son yin ritaya tare da ɗan wasa Messi, domin ni da Lionel Messi mun daɗe muna magana akan yin ritaya tare shekaru da dama da suka gabata, kuma akwai yiwuwar mu samu wannan damar. Suarez da Messi sun gina abota mai ƙarfi tun daga lokacin da suka yi wasa tare a Barcelona shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2020, inda suka kafa ɗaya daga cikin manya-manyan tarihai, suka zama manya-manyan 'yan ƙwallon gaba mafi haɗari a lokacinsu tare da ɗan wasa Neymar, wato dai MSN Trio. A lokacin suka cinye La Liga, Champions League da kuma kofuna da dama, suka bar tarihi a Camp Nou. Yanzu da shekaru ke ƙarewa, maganar yin ritaya tana ƙara ɗaukar hankali, tana matsowa. Musamman in muka duba da cewa wannan 'yan wasa a halin yanzu ƙarfin su ƙarewa yake yi, shekaru suna ja, kuma league ɗin da suke bugawa ma league ne wanda yanzu yake bunƙasa, ba wani babban league ba. Ladies and gentlemen, ku saurara ku dakata, zan gabatar muku da ɗan wasa gwarzo kuma jarumi, ɗan wasan da ya kafa tarihi, ɗan wasa Mohamed Salah, gwarzon ƙasar Masar. Shi ne ɗan wasa guda ɗaya tilo a tarihin Premier League da ya lashe Player of the Year sau uku tun daga shigowarsa Liverpool a shekara ta 2017. Ɗan wasa Mohamed Salah ya mayar da kansa cikin fitattun manyan 'yan wasa a tarihin wannan gasa ta Premier League. Ya ɗau Premier League a shekara ta 2019 zuwa 2020, ya ɗau 2019, sannan ya ɗauki Golden Boot sau uku, sannan ya ci ƙwalaƙwalai guda 200 da 'yan kai ga zuwansa wannan Liverpool, ɗan wasan Afirka da ya fi kowa cin ƙwallaye a tarihin EPL. Ma'ana dai tun daga lokacin da aka ƙirƙiri wannan gasa ta Premier League babu wani ɗan wasa da ya kai shi yawan cin balabalai. Kuma abin mamaki shine wannan ɗan wasa an siyo shi ne akan kuɗi da ba su wuce euro miliyan 15 ba daga ƙungiyar Chelsea. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle kuwa, da aka ji cewa wannan ƙungiya ta Newcastle ta fitar da wani sanarwa mai zafi dangane da ɗan wasa Alexander Isak game da kalamansa da kuma makomarsa, inda suke cewa muna matuƙar baƙin ciki ganin wani rubutu daga ɗan wasa Alexander Isak a kafafen sada zumunta. Alex yana ƙarƙashin kwantaraginsa fa har yanzu, kwantaraginsa bai ƙare ba.
Kuma suka ƙara da cewa babu wani jami'in kulob ko kuma wani ɗan wasa da aka yi wata yarjejeniya akan cewa zai bar wannan ƙungiya ta Newcastle a wannan bazarar. Suka yi cewa muna son riƙe manya-manyan 'yan wasanmu, amma kuma muna fahimtar cewa su ma 'yan wasa suna da nasu muradan da burika. Duk da haka, dole ne mu kula da dukkanin buƙatun kulob da kuma tawaga da kuma magoya bayanmu a duk shawarar da za mu yanke. Mun bayyana wa ɗan wasa Alexander Isak cewa sharuɗan sayar da shi a wannan kakar ba su cika ba, kuma ba mu ganin hakan zai canza. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuwa, za ku ji cewa cece-kuce ne ke ɓarkewa da kuma ƙananun maganganu daga magoya baya, ganin cewa mai horarwa Xabi Alonso ya ƙi ba wa ɗan wasa Rodrygo dama ƙarƙashin jagorancinsa. Idan muka yi duba zuwa wasanni guda shirin da suka shuɗe, za mu ga cewa wannan ɗan wasa bai samu wata dama ya murza leda yadda ya kamata ba, inda a wasan da aka buga da Al Hilal wannan ɗan wasa an sa shi ne ya fara a minti na 65. Sannan a wasan da aka buga da Pachuca, wannan ɗan wasa ko minti ɗaya bai samu ya buga ba. Wasan da aka buga da RB Salzburg, wannan ɗan wasa an ajiye shi a benci, ya samu minti 23 ne kacal. A wasan Juventus ko minti ɗaya nan ma bai samu ba. Wasan da suka buga da Borussia Dortmund, nan ma dai ajiya ce sha a benci, inda minti 13 kacal ya samu. Wasan da buga da Osasuna, wato wannan kakar da aka fara, ko minti ɗaya nan ma ɗan wasan bai samu ya buga ba. Wannan jadawalin ya nuna cewa Rodrygo baya cikin tsarin wannan koci mai horarwa, wato Xabi Alonso, a halin yanzu, duk da irin rawar da ya taka a shekarun baya da suka gabata. Abin tambayar anan shine, shin wannan mai horarwa baya buƙatar wannan ɗan wasa ne, ko kuma akwai wata a ƙasa wadda bamu sani ba? Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuwa, za ku cewa wannan ƙungiya ta shiga matakin ƙarshe na tattaunawa da Borussia Dortmund domin yin babban sauyin 'yan wasa guda biyu. Rahotanni sun nuna cewa Chelsea na shirin sayar da ɗan wasa Carney Chukwuemeka gaba ɗaya, sannan kuma su aika da matashin ɗan wasa Aaron Anselmino a matsayin aro domin ya samu ƙwarewa a wannan ƙungiya ta Dortmund. Idan yarjejeniya ta kammala, wannan zai kasance babban ƙari ga wannan ƙungiya ta Dortmund, kasancewa sun sai ɗan wasa kuma sun samu kyautar wani. Mai sauraro, ba za mu tsaya maganar 'yan wasa kaɗai ba, bari mu yi tsokaci game da masu horarwa, inda za mu ga wane ne mafi yawan kofuna da ya taɓa lashewa a matsayinsa na coach a manyan ƙasashen Turai, wato dai top 5 za mu gani. Na farko shine mai horarwa Sir Alex Ferguson, wanda ya lashe kofuna 38. Na biyun sa Pep Guardiola, wanda shi ma ya lashe kofuna guda 38. Sai na uku Carlo Ancelotti, wanda ya lashe kofuna 27. Sai na hudunsu Jose Mourinho, wanda ya lashe kofuna 20. Sai ɗan wasa, ko kuma in ce mai horarwa, Giovanni Trapattoni, wanda ya lashe kofuna 20. Idan muka yi duba na tsanaki, za mu ga cewa mai horarwa Sir Alex Ferguson shine ginshiƙi na tarihi a Manchester United, inda ya lashe mafi yawan kofunansa. Sai kuma Guardiola kuma ya riga ya kai wannan mataki wanda Sir Alex ya fugo, kuma shi har yanzu yana nan kan murza ledarsa ta coach, alamun dai zai iya baro wancan mai horarwa. Mai horarwa Guardiola ya lashe wannan kofuna ne a ƙungiyoyi irin su Barcelona, Bayern Munich da kuma Manchester City. Shi kuma Ancelotti, record ɗin da yake da shi, ya zama coach kaɗai da ya taɓa lashe manyan league guda huɗu daga cikin biyar da ake da su. Mourinho da Trapattoni kuwa sun shiga jerin manyan kuca-kucai, inda suka bar tarihin Turai da lashe kofuna 20-20, ma'ana dai yanzu ba sa horarwa a Turai, suna can Turkiyya da kuma wata ƙungiyoyin na daban. A wani sansanin kuwa, za ka ji cewa ƙungiyar Fenerbahce ta amince da yarjejeniya domin ɗauko ɗan wasa Edson Alvarez daga West Ham United. Shirin yarjejeniyar ya kasance ne ta hanyar aro na farko, sai kuma zaɓin saye daga baya idan sun gamsu da ƙwarewar wannan ɗan wasa. Rahotanni sun tabbatar da cewa Alvarez zai yi tafiya yau domin ya je a yi gwajin lafiya a wannan ƙungiya domin komai ya kammala a maganar komawarsa. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna kuwa, za ku cewa wannan ƙungiya ta Osasuna ta nuna fushinta da ɓacin rai ƙwarai bayan sakamakon wasa da suka bayyana na jiya a wasan da aka buga. A cewar su, ƙwallo guda ɗaya kacal da aka ci a wannan wasa ta zo ne daga bugun daga kai sai mai tsaron raga, wato penalty, kuma wanda bai kamata a ba da shi ba, domin su a ganin su shi ɗan wasa Mbappe shine da kansa ya kuskuren foul ɗin, ba wai ɗan wasan nasu ba. Wannan martani na Osasuna ya jawo cece kuce a duniya, musamman tsakanin magoya bayan su da masu sharhi a kafafen sada zumunta. Suna ganin cewa an tauye musu haƙƙinsu, lamarin da zai iya shafar ƙwarin gwiwar 'yan wasansu a nan gaba. Sai dai har yanzu hukumar wasanni bata fito da wata sanarwa kan yiwuwar duba wannan hukunci ta hanyar ba ko kuma hukuncin alƙalin wasa na ƙarshe ba. Shiru da kake ji har yanzu, abu dai ya riga ya. Idan mun koma sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuwa, wato Blues, za ku ji cewa ɗan wasa Julio Enciso ya kusa zama sabon ɗan wasa a wannan ƙungiya ta Chelsea, amma kafin ya sauka a Stamford Bridge ɗin sai ya fara buga wasansa a Stamford.
An kammala yarjejeniya da Brighton akan kuɗin da ya kai kusan Euro miliyan 20 tare da ƙarin wasu add-on domin tabbatar da cinikin ya ƙare nan take. Matashin ɗan wasa daga Paraguay zai shafe wannan kakar a Stamford, daga nan kuma ya koma Chelsea, inda zai sanya hannu kan kwantiragi har zuwa watan Yuni shekara ta 2031. Har ila yau, akwai wani zaɓi a cikin kwantiragin nasa da za a iya ɗora shekara ɗaya na ƙari a nan gaba, wato dai zai iya kaiwa har watan Yuni shekara ta 2032. Gwajin lafiya kuwa an shirya shi a London ranar Alhamis mai zuwa, zai je za a yi wannan gwajin lafiya, ma'ana da yau. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal kuwa, za ka ji cewa wannan ƙungiya ta cimma matsaya da Chelsea kan ɗaukar ɗan wasa Renato Veiga. An yi yarjejeniyar baki-baki tsakanin kulob ɗin guda biyu akan kuɗi da ya kai Euro miliyan 29.5 baki ɗaya, ciki har da ƙarin add-on da kuma sell on clause, wato idan Villarreal ta sake sayar da shi nan gaba, Chelsea za ta samu kasansu a cikin kuɗin da za su samu. Renato Veiga ya amince da komawa Villarreal kuma zai tafi nan ba da jimawa ba domin yin gwajin lafiya bayan an kammala musayar takardu da kuma komai ya tabbata. Mai sauraro, a nan kuma ga mu da jerin 'yan wasa wanda suka lashe gasar Young Players a Premier League. Ɗan wasa na farko Harry Kane a shekara ta 2014 zuwa 2015. Ɗan wasa na biyu ɗan wasa Dele Alli a shekara ta 2017. Ɗan wasa na uku ɗan wasa Sane a shekara ta 2018. Ɗan wasa na huɗu ɗan wasa Sterling a shekara ta 2019 zuwa ɗan wasa Alexander Arnold a shekara ta 2020. Ɗan wasa mai biye musu ɗan wasa Phil Foden a shekara ta 2021. Sai ɗan wasa na gaba ɗan wasa Bukayo Saka wanda ya lashe a shekara ta 2023. Ɗan wasa mai biye masa ɗan wasa Cole Palmer wanda ya share a shekara ta 2024. Sai kuma wannan shekarar wanda ɗan wasa Morgan Rogers ya lashe. Wannan su ne jadawalin 'yan wasa guda tara latest da suka lashe wannan gasa. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan kuwa, za ka ji cewa wannan ƙungiya ta AC Milan ta cimma yarjejeniya ta baki da baki domin ɗaukar ɗan wasa Victor Boniface. Har yanzu akwai matakan ƙarshe da ake buƙata a cika wa'annan sharaɗin kafin wannan transfer ta tabbata, ciki har da gwajin lafiya, amma kuma in dai magana kuɗi ce, an riga an kammala yarjejeniya ta baki da kuma dai komai da komai, signing akan kuɗi euro miliyan 30. Bayer Leverkusen ta amince da kuɗin aro euro miliyan 5 tare da zaɓin siye na dindindin euro miliyan 24, wanda ba lalle ne sai an yi amfani da shi a bazarar shekara ta 2026 ba. Wannan ɗan wasa Victor Boniface zai sanya hannu kan kwantaragi har tsawon watan Yuni shekara ta 2030. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuwa, za ka ji cewa a halin yanzu wannan ƙungiya tana cikin halin ƙaƙa-ni-kayi na wajen da za a fafata wasa, wanda a halin yanzu take tunanin ci gaba da buga wasa a stadium ɗin Montjuic har zuwa watan Janairu, tare da yiwuwar buga wasa ɗaya a filin Girona in hakan ta samu. Ranar komawa filin Spotify Camp Nou ta sake zama abin shakka, wato dai ba tsayayyar rana da za su koma Camp Nou domin gyare-gyaren da suke har yanzu ba su kammala ba. Ƙungiyar Inter Milan ta ƙulla yarjejeniya domin ɗaukar ɗan wasa Andy Diouf a matsayin sabon ɗan wasan tsakiya daga ƙungiyar Lens. An gama komai akan kuɗi euro miliyan 20 na dindindin tare da ƙarin euro miliyan 5 a matsayin ƙari, sannan kwantiragi na shekara 5 har zuwa watan Yuni shekara ta 2030 ga wannan ɗan wasa Dion Diouf. Zai tafi don gwajin lafiya a wannan makon, komai ya riga ya kammala. Ɗan wasa Jeremy Frimpong shi ma ya samu rauni, wato ya tafi injury. Liverpool ta tabbatar da wannan zance. Don haka wannan ɗan wasa zai yi jinya har zuwa ƙarshen hutun wasannin ƙasashe a watan Satumba, a cewar koci Slot. Don haka muna fatan shi ma ya dawo cikin ƙoshin lafiya. A ɓangaren Premier League kuwa, su ma gaba ɗaya wasanni sun kammala na satin farko. Result ya zo inda ƙungiyar Man City ta yi nasarar ɗare bisa saman teburi da point guda uku da ƙwalaƙwalai guda huɗu. Ƙungiya mai biye mata, wato ta biyu, ita ce ƙungiyar Sunderland, tana da point uku da kuma ƙwalaƙwalai guda uku. Ƙungiya ta uku ita ce Tottenham, ita ma tana da ci uku da kuma point uku. Ƙungiya ta huɗu Liverpool da ci uku da kuma point guda uku, wato ci huɗu amma an zira mata wani ƙwallon. Sai kuma Nottingham Forest, ita ma tana da point uku, sai kuma Arsenal da Leeds, gaba ɗaya su ma wannan suna da point uku. Sauran ƙungiyoyi kuma irin su Brighton, Fulham, Aston Villa, Chelsea, Crystal Palace, Newcastle, gaba ɗaya wannan suna da point guda ɗaya ɗaya ne. Sai kuma Everton, Man United, Bournemouth da su Wolves, wanda wannan ba su da point ko ɗaya.
Wato dai su ne ƙungiyoyin da aka sha suka karɓi kashi a hannunsu. Wannan shine jadawalin na Premier League. Mai sauraro, muna fatan ka ji daɗin labarin namu, kuma muna fatan za ka mana subscribing, sannan ka mana sharing ɗin bidiyon ga 'yan uwa, domin hakan shi yake ba mu ƙwarin gwiwa mu dinga shiga lungu-lungu, sako-sako, muna binciko maka sahihan labarai ingantattu, muna kawo maka ba tare da gajiyawa ba ko da yaushe. Muna ma fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Amin summa amin, ya kai mai sauraron mu.